الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ثم ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 29 ga watan Zulqa'ada, shekarar musulunci 1441 hijiriya, wanda yana daidai da 20 ga watan Julai, watan bakwai, shekara ta 2020 miladiya. Muna a masallacin a Sheikh Musa Ayuba Lukuwa Sakkwato, inda muke karatu a cikin jeren littattafanmu na aqida. Littafin da muke kai a yau shine wata yar gajeruwar kasida wadda bata da dukan baiti 56 ba, ko da an samu ƙare-ƙare zuwa baiti 70 da yake akwai wasu nuskohi, amma nuskar da aka wa gyara, wadda ita ce gaba gare mu, wadda muka amfani da ita, tana da baiti 56, mai suna Alwadahiyya ta Abu Imran Ibn Bahijin Al'andalusi alaihi rahmatullah. Wannan kasidat, kamar da muka faro ta karatu na ɗaya, na biyu, na uku, ina jin yau karatu na huɗu kenan ko? Kuma kile za mu kammala ta insha Allahu, sannan mu zo zuwa muhammasa ta khamisin da aka yi mata. Wannan kasida, kamar da bayani ya gabata, tana kariya ga Nana Aisha radiyallahu anha, tana kuma raddi game da masu a sukatta ko aibanta ta, waɗanda babu wata manufa gare su illa su rusa wani jigo daga cikin jigogin addini, hasali ma da su rusa addinin. Abu na wanda zai baka mamaki in baka san asalin ba, a ce irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo ma duniya da alkhairai na duniya da lahira, wanda ya ceci duk duniya, duk halittu ma, ba mutane ɗaya ba, duk halittun Allah ya cece su, ya kai su zuwa ga tafarkin tsira, wanda sanadiya ta duka za mu shiga aljanna, wanda ta hanya ta za mu shiga aljanna. To wannan bawan Allah, wannan mafificin halitta Allah, mafificin dukkan annabawa, to shi na wasu waɗanda kuma suna cewa wai shi suka biya, to shi na ba su da wani abu da suka illami illa su zage shi, su nakasa shi, su zage sahabbansa, su zage matansa, su yi musun annabtakarsa, su ce akwai gyara ga ƙur'aninsa, su ce maganarsa tana da gyara da sauransu. Sai kai mamaki irin waɗannan mutane. A gurguje, inda za mu tashi shine za mu tashi kan baiti na 20, na 32: wailul li'abdin khana ala Muhammadin bi adawatil azwaji wal akhtani. Malam zai karanta mana daga nan zuwa yan baitutukan da tafi. Karwakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال ابن بهيج الأندلسي رحمه الله: ويل لعبد خان آل محمد بعداوة الأزواج والأختان، طوبى لمن والى جماعة صحبه ويكون من أحبابه الحسنان، بين الصحابة والقرابة ألفة لا تستحيل بنزغة الشيطان، هم كالأصابع في اليدين تواصلا، هل يستوي كف بغير بنان؟
Na'am. Ibn Bahijin yana cewa da aron yawun Aisha yana magana, yana cewa: wailun li abdin khana ala Muhammadin. Wailun, boni ya tabbata, li abdin, ga duk talikin da, bawan da, khana ala Muhammadin, ya kha'inci iyalin gidan Annabi Muhammad. Alu, in ka ce ka ahlul baiti, ahlul baiti da aka cewa, yan ka ce kalisa ahlul baiti, number one wanda za ka fara kawo cikin ahlul baiti, in dai ka ce annabi din, don da ma ka ce ahlul baiti fulanin, shi mai gidan yana ciki, shi akan takarda. To in ka ce annabi, da ka wuce shi ka ce na gaba gare, sai ka ce matansa.
Wannan nassin Qur'ani shi yayi zahiri. Duka nususu ayoyin Alqur'ani masu magana da kissa Annabi Ibrahim alayhi salam da shi hikayat ko maganar da Allah madaukakin sarki kawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai tsaye abin da alu su ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Illa ɗiya da sauran zuriya sun samu biyowa ne, don da ma sai kayan mata ka kaɗiya, ko ba haka ba? Sai kayan mata ka kaɗiya. Sannan kuma kwai musu matanka, to bai zai lalata ɗiyanka. An fahimta ai? Ai mata akan takarda sannan a samu ɗiya. To ga lafzin Qur'ani, matayen manzo sallallahu alaihi wasallam su ne na farko, number 2 in ka cire mai gidan. Idan an ka ce alu ana sa mai gidan, in ka cire mai gidan to sai mata, daga matansa sannan sai 'ya'yansa. To sai yan Shi'a suka zo suka raba ɗai biyu, sai su ce sun yadda da alu a ce wasu kuma ko alu su a nasu banda matan Annabi. Hasali ma ko cikin lisahai ba su sama annabin shi karanka ne, ba su sa shi, bale su sa mata ne. Saboda haka ko cikin alu ɗaya sai sun ka zaɓe wasu, sun ka ce Fatima. Mun ka ji ayan Shi'a ba su ko ambaton Zainabu da Ruqayya, ko ba haka ba? Laihinsu guda wai Zainabu da Ruqayya, laihinsu Ruqayyatu da Ummu Kulthumi, laihinsu sun auri Uthman bin Affan, shi an laihinsu, shi yasa an ka yadda su cikin Ahlul Baiti. Sannan Ruqayya in ita kuma Zainab bata auri wanda suka ganin cewa wai jinin Ahlul Baiti ba. Kaga kenan babu wa, babu Zainabu, babu Ummu Kulthumi, sannan babu Ruqayya. Sannan sai Fadima ita karan kanta. Ko cikin Fadima sai sun ka zaɓi Hassan da Husaini. Ko cikin Hassan da Husaini sun ka zo sai suka yadda ɗiyan Hassan, sun ka ɗauki ɗiyan Husaini. Ko cikin ɗiyan Husaini sun ka ɗauki 'yan ɗaki guda. Kaga wanga zalunci, wanga sai ka rasa shin wai ta ina sun ka samu wanka kaso kaso. Sai ta ce wailun, wani ya tabbata, li abdin, ga talikin da khana, ya ha'inci, ala Muhammadin, iyalin gidan Annabi Muhammad. Ta wane zalunci? Bi adawatil azwaji wal akhatani. Ta yaya ya ha'ince su? Ta hanyar yayi kiyayya da azwaji, matayen Annabi. Su a aluha suna ciki, to ya bace matayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wal akhatani, kuma ya bace sarakunan Annabi. Khatan, suriki, malam, kakka ce kaciya fa. Yawwa, kuna suna ce ana cewa khitanu kaciya, a khatan, yawwa, suriki. Kuma ko suriki wannan mai aure da diyakka, wanda mace ta haɗa ku, an gane ai. Kenan akhtani nan tasni khatan na, amma nan akhtani jam'i, kakkace kuma ukhutani. Kila wani ya karanta ba da sai ya sa ma hamza don ma, in ya ce ukhutani sai ya ce tasniyatu li ukhutin, ko ka kuma karatun ya bi wani gehe. Akhtan, akhtan jam'i na nami na khatan, khatan suriki guda. To an ka ce akhatanu surkai, to suruki nawa ga Annabi? Zaka iya cewa yana da surkai da yawa in ta ɓangaren ya auro ya auras, ya auro ya auras. Ta ɓangaren ya auras yana da Abul Asi wanda shine ya auri Zainab. Sannan yana da Ruqay, yana da Uthman bin Affan wanda shine ya auri Ruqayya da Ummu Kulthum. Sannan yana da Ali bin Abi Talib wanda shine auri Fatima. Uku kenan ko? Sannan ta matansa shi manzo sallallahu alaihi wasallam, mata waɗanda duk ya aura ai suna da ubanni, ko ba haka ba? In ka ce mata tare ya bari a duniya, to kenan kaga tana su akwai uba tara kenan ko? Ehe, in ka ayyana ka ce Abubakar kan takarda, ko ba haka ba? Shine mahaifin Aisha radiyallahu anha. Ehe, ka ce Umar bin Khattab radiyallahu an. Waɗanga ko baka sa kowa ba, su waɗanga dole ka sa su. La'alla ka ce sauran ayin matayen manzo sallallahu alaihi wasallam wasu ba su ubannan su ba musulmi na ba. Eh, haka mun san da wannan, kamar irin su Safiya radiyallahu anha da dai sauransu, da kuma irin Khadija matarsa ta farko binti Khuwailid, wanda tun cikin jahiliya shi ya mutu, ko ba haka ba? Amma dai muna da dai Abubakar As-Siddiq surukin Annabi na, Uthman, Umar bin Khattab surukin Annabi na, ina ne wanda ya ba Annabi ɗaya. Sannan akwai Abu Sufyana, duk da dai lokacin da an kai auren bai musulunta ba, amma da yadda ta da murna ta yi, ko ba haka ba? Da yadda ta da murna ta dun sai da yayi kirari ya ce haka kam na san ɗiyata ɗiyat gwarzo, ba mai aurenta sai gwarzo. Yayyaba yayyaba ya ji daɗi kamar ya yi tumami. Mun san wannan. Saboda haka kuma amma daga baya ya musulunta. Saboda haka sai Kasa shi kaga guda uku waɗanda manzo sallallahu alaihi ya auro wajen su, sannan da wasu uku ko huɗu, uku ko uku waɗanda manzo sallallahu alaihi ya ba su aure. Muka ce Abul Asi an yi auren tun bai musulunta, amma daga baya musulunta. Sannan muka ce mi Uthman bin Affan, shi ba sai ma bayani ba. Sannan muka ce Ali bin Abi Talib. Da an ka ce khatan, sai a ce a khatanu. Ko da yake in an ka ce khatan, mijin diyakka kenan wanda kan ba ko, amma sai a yi tagalibi. Mi at tagalibi? A sa hau waɗanda su sun ka ba manzo sallallahu alaihi wasallam. Kila an fahimta. Eh, to duk wanda ya bace ya raba matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba su cikin alu, sannan ya ɗauki ya cire surukan Annabi sallallahu alaihi wasallam irin Uthmanu, irin Abul As, ya cire su, ya ce ba su cikin alu, to hakika ya zalunci alu Muhammadin, ya zalunce su. To ko bon ya tabbata gare. An fahimci wannan? Ya ce duba akasin wannan, aljanna ta tabbata, garin daɗi ya tabbata, gidan daɗi ya tabbata, liman wala, ga duk wanda ya ba da wilayarsa. Wila, mun san a babin aƙida akwai abin da aka ce ma alwala'u wal bara'u. Alwala'u, kaso mutum dun musulunci ne, kaso mutum dun yana mumini, kaso mutum dun kaza, soyayya ta addini, shi mu alwala'u. To aljanna ta tabbata ga wanda ya yi so na addini, ya sowa jama'ata sahabihi, jama'at sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yakunu min ahbabihi alhasanani. Ya so sahabbai, amma dole cikin masoyanai ya so Hassan da Husaini. Dole can ya soki duk wanda ka son alu Muhammadin ya hidda sahabbai, sannan nan ya soki duk wanda ka son sahabbai ya hidda alu Muhammadin. Dole ka hada su biyu. In kana son sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, dole ka so alu baitihi. Kuma a lokaci guda in kana son alu Muhammadin, dole ka so sahabbansa. Ba a raba su, ba su rabuwa. A lokacin da duk ka ɗauki ɗayan ɓangaren ka yassa ɗayan ɓangaren, to imaninka na jabuna. Kamar naira ta, kamar kuɗi na, suna da shafaffen gaba, ba su suna da baya, ba su da gaba, ko suna da gaba, ba su da baya. Zai buga mana misali haka nan. Yanzu yan ₦1000 an ka bata ita gehe guda kamar farar fefa, kamar da ka san ga farar fefa, gehe guda da hoton kuɗi, ta zan cikakku kuɗi, ana amsar ta a matsayin kuɗin. To haka in ka so iyalin gidan Muhammadu baka so sahabbai ba, to ba an san imanin ka na a matsayin imani. Sannan in ka zo sahabbai baka so alu baiti ba, ba an san imanin ka a matsayin imani. Dole sai ka hada bai gaba da baya, dole sai sun haɗu. Mun fahimci wannan. Shi na malam ya ce cikin baitin biyu, wailun dan maimaita mana su.
ويل لعبد خان آل محمد بعداوة الأزواج والأختان، طوبى لمن والى جماعة صحبه ويكون من أحبابه الحسنان.
Duba, aljanna ta tabbata liman wala jama'ata Muhammad sahabi, ga wanda ka son jama'ar sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, da sharadi amma wa yakunu min ahbabihi alhasanani, da Hasan da Husaini dole su cikin masoyansa. Malam ya ce baina sahabati, cikon magana na, baina sahabati wal qarabati ulfatun, tsakanin sahabbai da dangin Annabi wanda aka ce ma alul baitu qurbatu, zuman Annabi, ulfatun, ƙauna da soyayya a tsakaninsu. Ƙauna da soyayya la tastahilu, ba ta yiwa ta koru, ba ta wankiya wannan bi nazghati shaytani, dun tsakura ko dun a waswasin shaytan. Nazghati shaytani, babu yadda za a yi shaytan ya zo ya bata ta. Soyayya da a tsakanin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da soyayya da a tsakanin iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya hada ta, shaytan bai lalata ta. Duk wanda ka son ya bambanta ɗaya da biyu ɗin nan, to shaytan na kakka yadda da shi. Nazghata shaytani, waswasin shaytan. Soyayya da kusanci da ƙauna ɗaya a tsakaninsu. Za ka ga in ka diba irin wanda sun ka zauna a rayuwarsu ta duniya ɗin, wanda sun ka yi addini, wanda suke son junansu, wanda suka yi kaza, wanda suka yi kaza, kai ma bai sawwala babu wata al'umma da ta so junanta haka nan. Wanda Abubakar da Umar suka girmama iyalin gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kansu ba su girmama haka nan ba, ko kansu. Mun san lokacin da Umar radiyallahu anhu ya yanka albashi nami na sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, ga abin da aka ba kowane a shekara, ya fifita su Ibn Abbas. Ibn Abbas wa ba ma Hassan da Husaini ba, Ibn Abbas ya fifita shi kan ɗane shi Umar bin Khattabi. Waye ɗansa? Abdullahi Ibn Umar. Ya fifita shi wajen mi? Wajen allowances da aka ba sojoji.
Da Ibn Abbas da Abdullahi bin Umar har ya zo ya dan yi so ya dan yi magana, yaya ne ga kason Abdullahi bin Abbas ya ɗara nawa, alhali kuma duk yan tsara muke, alhali kaza, alhali kaza? Yace ubanai Abdullahi bin Abbas ko na ko ya hi ubanka, sannan shi kuma ya hi ka, yaka ce ma ɗanai. Wannan ko ba koyi ba dai nau'i na tawazu. Amma abin da muka so mu gane, jiwa da Umar bin Khattab ya fifita alu Muhammadin kan mi? Kan aluhu. Allah samu gane. Ci gaba. Ya ce hum, su sahabban manzon Allah da alul baiti, kal asabi'i fil yadaini, haka suke kamar yatsu ga hannuwa. To Allah, wanda dukka son ya ce wai annabi ɗai ya kaso ɗai tallin tal a cewa tefa, amma bai son mata ne, bai son sahabbai ne. To kamar mi? Kamar yatsan ga a gundule ma hannuwan ga, yatsun ga a bakka daga shi sai tahin ga, sai abin da aka ce maraha da larabci ko kwakwahin nan shi aka ce marahatu. Rahatu. Wal yada, inji mai fiqihu, wal yada rahataihi ala rukubataihi ko raha. To Allah, wanda ya gundule yatsun nan duka, yatsu guda biyar gundule, yabban matahi, to Allah ya ban ma hannu, ai ya ci mutuncinka, ai ya bakka dai a taƙaice dai baka da hannuwa. Don ina jin baka iya damka, baka iya riko, baka iya komi da wannan, ko ba haka ba? Sai ce hum, su sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da alul baiti duk gaba ɗaya haka suke, kal asabi'i fil yadaini, haka suke ga manzon Allah kamar yatsu ga hannuwa. Tawasulan, dun ɗaya saduwa da rashin ba a raba su. Tambaya, shin hal tastawi kaffun bi gairi banani? Kaffu a larabci mace na, wacce yasa nuskar da wasu nuskohi da yawa tastawi yake. Ban sani ba nuskar gaba gare ku yana akwai wata nuska da yastawi, kamar wannan yastawi, yawwa, amma duk ɗaya na, don saboda kaffu mu'annathun na majazi. An gane? Mu'annathun majazi, ko da ana mai ta'anifi tunda majazi na, to kaga ya juzu fi fi'lihi at-tadhkir wa ta'nithu. Ga fi'ili kana cewa yastawil kaffu, kana cewa tastawil kaffu, duk kana cewa, tunda ta'anifi nashi majazi na. Ka'idan majazi, al-mu'annathul haqiqi huwa ma yalidu wa lahu farjun. Ko aka karatu shine abin da an ka ce mu'annathun haqiqi, wanda ka haihuwa, abin da ka haihuwa shi an mu'annathun haqiqi, walahu farjun, shi na da al'aura. Duk abin da bai haihuwa, bai da al'aura, ko bai da al'aura wa bittali sannan bai haihuwa, to ga larabci ko da an ce ta'anisi na, majazi na. An gane ai? Wannan wani dabiti na anka baka, wata formula na anka baka. Saboda haka duk abin da ka kira kamar ga larabci, duk gangar jikin mutum, duk abin da a biyu mace na. Tafi biyu gare ka ko? Kaffu guda mace na. Yadu biyu gare ka ko? Yadu mace ne. Rijulu biyu gare ka, rijulu mace ne. An gane ai? Uzunu biyu gare ka, uzunu mace na. Ainu biyu gare ka, ainu mace na. Duk abin da a biyu, har kayan ciki, in ka san biyu na, to mace na. An gane? Amma matuccinsu, ta'anifin ɗinsu majaziyun. Yana halatta ka yi tazkirin fi'ili ko ka yi ta'anifin fi'ili. Kana iya kamar sai muzakkari ko mu'annathi. Kana cewa in qata'atil kaffu, tafi ya kace, ta kace, in qata'at. Sannan kana cewa in qata'al kaffu. An gane ai? Ehen, yadullahi, wa qalatil yahudu yadullahi magalulatun. Kun kaji an ce magalulatun ko? Allah ya mai sarar ya ce bal yadahu mabsudatani, ba mabsudani ba, mabsudatani, tanisi, amma wa tanisu majaziyun. Saboda haka a ka'idar a wadda take nuska ta asali, hal tastawi yake, amma in nuska ku tasa hal yastawi, kaka gyara ba shi haka nan. Jaza, ya halatta ai ta'anithi. An gane ai? Hal yastawi kaffun, shin tahi na zama tahi cikakke bi gairi banani, babu yatsu, babu madaura yatsu? Babu yatsu. Don yi muku wasara abin da amma bananu ba yatsun ba, makare yatsu. Banan, yawwa, inda aka karya. To ai ba a makaryat, ba a bananu sai an yi usbu'u.
Ko ba haka ba? Bala qadirina ala an nusawiya bananahu. La uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Ayahsabu al insanu an lan najma'a idama? Bala qadirina ala an nusawiya banana. Mutum tsammani ya kai ba mu iya da shi, ƙasa ne ba mu iya mai da su. Haba, ina ga ƙasa ne wanda an manya. A ƴan ƙasan da aka samu cikin yatsa sai an mai da su da suke, sai an mai da su da suke. Kila ka san ƙasa manya sai a ce ai zahiri ko? To har ƴan ƙasan yan wannan da haɗe-haɗe na, to sai an mai da su da suke. Ina so in ce banana nan ko? To amma abin da muka so mu ce, shin ana samun hannu ya cika ya yi unhwani ga mai shi amma babu yatsu? To duk wanda ka son ya raba sahabban manzon Allah, ya zagi sahabbai, ya ce yan wutana, ya ce kafin raina, ya ce kaza, ya ce kaza, amma kuma a lokaci guda ce ma annabi ya ka biya, wallahi ƙarya ya kai, ƙarya ya kai. Ba wani abu na ba, annabin na kace ma hannuwa ko ku ya kace ma yasu, kamar tafi na an kace ma yasu. Allah sa mu gane. Hum kal asabi, akramaka Allah.
هم كالأصابع في اليدين تواصلا هل يستوي كف بغير بنان.
Mai tashi kasata nan yanzu an nuskata ne.
هم كالأصابع في اليدين تواصلا هل تستوي كف بغير بنان.
Duk yadda ka karanta, ko tastawi ko yastawi, ci gaba.
حصرت صدور الكافرين بوالدي وقلوبهم ملئت من الأضغان حب البتول وبعلها لم يختلف من ملة الإسلام فيه اثنان.
Hasira sudurul kafiruna, ta komo ga yabon ubanta ita Aisha radiyallahu anha, yabon mahaifinta, kuma za ta ɗauka yabon don ta ida tun hayewa, kamar wani abu na muraja a mai da abu baya kuma a koma ɗauka. Ɗazu an faɗai, amma yanzu saboda kuma za a kammala adadinsu, to bari a komo a koma faɗi. Kakkai tsammanin ba da shi ba. Ta ce hasurar sudurul kafirin, kiraza, sadar ƙirji ko kirazan kahirai sun kukunta. Hasura ai daqat, daqat, sun kukunta biwalidi saboda samun mahaihina. Kahirai fa, kahiri na jin haushi, na jin haushin mahaihina. A shi kaga dan shi an ya ce yana zagin Abubakar ko yana jin haushin Abubakar, ba mamaki, babu mamaki. Kahirai ba son Abubakar, makiya Allah ba son Abubakar, kuma haka take. Wannan irin raddin da Aisha kanta ta maidan mu wani dan wani mai zaginta, yana cewa shi wallahi Aisha ba uwa ce ta ba, ba uwa ce ta ce ai dama ai ba uwarka nake ba, don ni o mu'mini an ka ce nake ko don ka ce ba uwarka nake ba, ai ba matsala, don ni o mu'mini nake ba uwarka kahirai ba. Saboda haka duk wanda ka ce bai son Abubakar, kan ma ka damu. Dama waɗanda ka son Abubakar mu'minai musulmi suka son Abubakar, li yagiza bihimul kuffar. Wa qulubuhum, zukatansu su waɗannan kafirai, muli'at, an cika su, min al-adghani, da bakusani ko bakusanayye. Dighinu, ad-dighinu al-hiqidu, ad-dighinu al-gimru, sannan al-hiqidu duk ma'ana guda, bakusani. Wani ciyo da kaka ji na makiyanka ya samu ɗaukaka, ba wanda za ka yi, babu wanda za ka yi mai, kuma ya tsere ma, ya yi ma kaye, ka tashi karama, amce shi a shugabanka, ko ba haka ba? Ka wani labari na wani ka basuwa ba, ya ce to suna firamare, wani abokin faɗa ne ya kasai, yana ta burin ya rama, ya rama, ya rama, ya rama, yau ka jiran dama, yau ka jiran dama, ran nan sai an ce ya zan sarkin garin su. Ya ce to shikenan lokaci ya ƙure, to sai a batta haka nan ko. Wa qulubuhum muli'at min al-adghani, zukatansu an cika su, an cuse su, min al-adghani, da bukusani, kiyayya ta har abada, kiyayya jin takaici. Dole ka ji takaici, kuma gani nan bari nan. To yanzu za ta fara jera hubbul batuli, mala ya karanta son hubbu son albatuli, wadda ta kace ma kowane namiji sai namiji guda. Albatuli wadda ta zaɓi Allah shine abin bauta, ba ta kowane al'amarin duniya sai mi wa tabattal ilaihi tabatila. At-tabattulu al-inqita'u 'an ad-dunya, al-inqita'u 'an az-zawaji, shi at-tabattulu ka Ka ce baka aure, duk da dai ba addini na ba, ku kula. Yauwa, ka ce baka aure, ibada kawai, kamar yadda can Nasara ka yi can dauri, ko ba haka ba? Amma mu a Musulunci an hana. Babu tabattul, babu ruhbaniya cikin Musulunci. Na'am, to in za a fassara to tabattul a Musulunci, sai a fassara shi ma'ana mai kyau, ko ba haka ba? Ta kaurace ma duk wani sabo wanda dan adam kai, ko wanda mace kai da namiji, ko wanda ya ta kaurace ma duniya a matsayin zaɓin duniya, ta koma ga Allah. Batul, ko ba haka ba? Shina cikin sifa mubalaga wanda yastawi fihi al-muzakkar wal mu'annathu, da mace da namiji duk ɗaya na, ba a sa ta'un. Shakurun, baka ce shakuratun. Batulu, baka ce batulatun, ba sai ka ce batulatun ba. Batulun yastawi fihi al-muzakkar wal mu'annathu. Gafurun, baka ce gafuratun, inda ka yi Larabci kana cewa gafirun, gafiratun, ka an gane ismul fa'ili. Amma batulu shi haka aka bari ne. An fahimci wannan ko? Batulu dama akwai wasu a asalin aza su suna mace da namiji duk ɗai. Sannan akwai wasu waɗanda asalin aza su dama namiji bai yin su. To tunda namiji bai yin su, ba a buƙata a sa tudu a mayyade. Namiji na haila, kaga ba a ce ha'idun ha'idatun, babu buƙatar satun, sai ka ce ha'idun. In ka satun, to sai a ce to shi wanda babu tun za ka ce mai? Sai ka ce mai mi? Namiji mai mi? Kaga bai fassaruwa. Ana sakin namiji? Ba a saki, sai ka ce dalikun, hiya dalikun, ba ka ce hiya dalikatun, hiya dalikun, don ba a sakin namiji in ba maguzanci an ka shiga ba. Amma daga Musulunci dai, to mace ta aka saki ba namiji ba ko? Ehe, idan yanzu kaga an ce hiya, hiya an ka ce ko, ka kula, aka ce ɗahirun, mi za ka fassara? Ita mi? Ita mi? Ɗahirun ta gama haila aka cewa. Hiya ɗahirun, ta gama haila. Duhuru nan na tsalki daga haila, tunda mace ka haila kuma in ta ƙara haila ita kai, to ba a ce ɗahiratun ga haila. In ko kaji an ce hiya ɗahirun, hiya ɗahiratun wa huwa ɗahirun, wanga tsalki na na aje a yi kashi a kama ruwa. Kila an fahimta ko na arwalla. Duk inda ka ji an ka ce, kama a ce adilun da ainun da aliful maddi da ɗawun da lamun, adilu wanda bata da yan kunne, to ai namiji bai sa yan kunne. Eh, to haka ne. Kama a ce safirun, hiya safirun, wadda ta hita ba ta yi lullubi na Musulunci ba, kila ta hita da irin hita gada aka yi na yan yau, safirun. To akwai irin su da yawa, ba a samu su tu don namiji bai shiga cikin wannan al'amari ba. Hubbul batuli, son tsalkakakka wadda ta nisa daga shawa ta koma ga ubangijinta, son ta, wa ba'aliha, da mijinta, ba'al miji, wa bu'ulatihinna ko a haqqu bi raddihinna, bu'ula jam'u ba'al, a kula, ba'al miji, ba'al noman damana, ba'al gumki, wani gumki, atadharuna ba'alan, atad'una ba'alan wa tadharuna ahsanal khaliqina. Ba'alan wani gumki na wanda mutanen Irakawa ko 'yan Iraki ko 'yan wasu kabilu ka bauta ma. Ba'alu gumki, sannan ba'alu miji, wa bu'ulatihinna ahaqqu bi raddihinna, ba'alu miji, au bu'ulatihinna ko. Sannan ba'alu ya zan noman rani, noman ban ruwa da aka yi can, shi ko zaka same babin zakka na abin da kai ka shayar da kanka, noman da ka shayar, kaga in kana ba'ala to sai a ce a ba da nisful ushuri ko. Kai kai ban ruwa, noman rani na, kai ka ban ruwa, kai ka sai injin, ka kaɗo yan aiki, to sai ka ba da rabi. Wanda in ko noman gana na ka ka shuka ka kuma gidanka kai kwancin ka, Allah ya ruwa da kai nai, to sai ka ba da ushuri ko. Na'am. Ba'al to miji, wanda son batulu Fadima kenan, wa ba'aliha da mijinta, lam yakhtalif min millatil islam fihi ithnani, mutum biyu ba su yi saɓani game da cewa son Fadima da son mijinta ba, cewa yana cikin aƙidar Musulunci, ba ai saɓani ba. Gaba ɗaya ittifaki son Aisha, afwan, son Fadima radiyallahu anha da son Ali yana cikin millatul islami, ba ai saɓani ba. Duk ɗan Musulunci, duk ɗan halat, duk musulmi, ko wanda ba na kirki ba, inda musulmi na, to yana son Fadima, yana son mijinta. Duk wanda bai son su, to ba musulmi na ba, yadda shi kawai ba musulmi na ba. An fahimci wannan?
Tana son ta ce kaga ƙarin ƙaryar da aka dangana ma Aisha na bata son Ali, shi ma ya kasan ya kore, ko ba haka ba? Na bata son Ali, tana kishi, tana shi saboda Bahaushe na, ko dan Zaria ko dan Sokoto, aza yayi da tsohon matarka, matar da ka aura kun ka shekara 30, ɗiyanta sun kai sun zan baligai, maza da mata, hawa sun yi aure. To Allah, in bayan shekara 30 ka auro ta budurwa, ni budurwan za ta samu gidan nan da za ta yi kishi ma, da uwa ko da ɗiyan? Ɗiyan za su ba ta kashi, ko ba haka ba? To saboda Bahaushe na, to haka ya aza wai Aisha wai haka ake, wai ta zo gidan ba ta son Fadima saboda ɗiyan tsohuwar mata Annabi na. Ka ji wanga wuta ko kila kun gane inda an kai. Eh, saboda haka shi ko to ko ana kishi gida, to kai mi kai ka, kai mi kai ka, in ba da ya shiga taka ba. Eh, ballantana ma da Aisha radiyallahu anha, da Fatima radiyallahu anha, da Ali bin Abi radiyallahu anhu, daram suke, babu wata matsalar ta shiga. In ka ji abin da ya shiga dan takaddama, irin takaddama ga da aka yi wajen karatu ko wajen ilimi, ka ba da fatawa ne ce ai ba haka ta ga fahimta ta, ko ba haka ba? Ko wani abu da ya taba faruwa na ka san abubuwa da ka faruwa, don Allah akwai laihi don ka ba wanka ko kaninka ko ubanka shawara ya karo mata, ya karo mata, akwai laihi. Amma ita baka mata laihin ba, ka mata laihi ko? To ya akwai irin wannan na harkar zama, ka mata laihi. Do Allah baka zama minahiki a mace, amma in ka ce do Allah mijinta ya karo aure, ba ka munahiki ba, ka munahiki. To akwai wannan, in wannan na shi ɗaya na an ka samu na lokacin da an ka samu dan wannan takaddama, lokacin da aka wa wasu abubuwa sun ka shiga na kasafin da an kawo Aisha da annabi ya ji damuwa, ya ji damuwa, har zan yana ba da shawara ya zai da al'amarin ga. Ya tambaya, yana ya tambaya wa kowa, ya ce wallahi ban sani ba ya Rasulullahi, riƙe matanka, ban san abin da ni sani ga matanka ba. Wasu na cewa kadiya Aisha, wasu na cewa kadiyan matan ta duk ta gaba ɗai. Sada sun ka haɗe manzo sallallahu alaihi wasallam kai na cewa in ya samu duk abin da ya samu bai shigowa da shi gida, sai ya raba mu waje. Ka san mace akwai dan matsala irin kana haka, ko ba haka ba? Eh, sai ya raba mu waje. To irin haka nan na to a manzo sallallahu alaihi yakan shawarta Ali, matsalolin ga sun yawa, kaza kaza. Ce ya Rasulullahi, kana wahala kanka, Allah baka zaɓi, in yau ka kore su duka, Allah na baka wasu. Yau ka kore su duka, Allah bai baka wasu? Ba gaskiya ta faɗi ba? To amma tana daɗi ga matan. Ire-ire na kuma gaskiya ta haka. Kuma sai Allah saukar da aya haka, asa rabbuhu in tallaka kunna. Ka gani ba? Allah ya gazgata shi. Akari.
أكرم بأربعة أئمة شرعنا قوموا لبيت الدين كالأركان، نسجت مودتهم سدى في لحمة، فبناؤها من أثبت البنيان.
Na'am. Allahu.
الله ألف بين قلوبهم ليغيظ كل منافق، ليغيظ كل منافق طعان.
Ruhama'u.
رحماء بينهم صفت أخلاقهم وخلت قلوبهم من الشنآن.
Fadkhuluhum.
فدخولهم بين الأحبة كلفة، وسبابهم سبب إلى الحرمان.
Na'am, akarim bi arba'atin. Kai, imamakin kai waɗannan mutum huɗu akwai girman daraja. Akarim bi ta'ajibi ko? Eh, wa akarim bihi maganan taharrahu manzila. Asmi' bihim wa absir. Akarim bi arba'atin ma akaramahum. Kai, ka jinjina mu waɗannan mutane guda huɗu. Sai ta yi sai badali arba'atin da tanwini. Sai in baka san su ba, ta ce a'in mati shar'ina, jagorori a shari'anmu, jagorori a musuluncinmu, shugabannin shari'anmu. Ai ka gano fahimu su waɗannan huɗu, ka dibi kamar hikima ta Allah, kal arkani, kamar kusurwoyi suke ga ɗaki. Kusurwa nawa akai? Suna hudun kuma ko cikin sahabbai, kamar kusurwoyin ɗaki suke na libaiti dini, ga ɗakin addini.
Ga ɗakin addini, ba ɗaki na hakika ba ko? Ga ɗakin addini, Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali. To kama waɗannan kana iya a ɗaki babu kusurwa, babu fila. Rukuni za su ce fila, amma dai umdatu ko a'amidatu in jam'i na shi a filoli waɗanga na tsakiya. In ko an ka ce rukunu, ana nufin inda gina tallan kwasa, tallan kwasa, tallan kwasa. Shi yasa can ga Ka'aba muna da rukunul yamani, ko ba haka ba? Akwai arkanu na Ka'aba, a ce biyu su aka shawa, rukunaini al-yamani yayi ko kuna ji haka nan, a ce su aka shawa, guda aza baki, guda ba aza baki, sai dai a aza hannu a dan taba, sannan sauran biyu ba a ko taba su, ko ba haka ba? Rukunaini al-yamani yayi, ba rukunu gimshiki ba, rukunu kusurwa. To haka suke ga ɗakin addini, kamar bango huɗu. Yanzu wanga bango na yamma, ture shi, ka ture wanga na kudu, ka ture wanga na gabas, ka ture wanga na arewa, akwai ɗaki hilina. To haka kwazzagi kwa ture waɗannan sahabbai, musuluncin ya rusa, babu musuluncin, ya ture shi, ya ture shi. Ko ya yi wani abu, ko ka gane ko ka gane, ya ture shi. To su kamar mi, kamar rukunnan ɗaki suke na addini, su a tsare da addinin. Kuma haka ne. Ya ce akarin bi arba'atin a'immati shar'ina fahum li baiti dini kal arkani. Ga wani salo nan, ban sani ba ko za mu gane. Nusijat mawaddatuhum sadan fi luhmatin fabina'uha min athbatil bunyani. Sai kana jin luga sosai. Abinda asada da yake yanzu ba irin ɗinkin daure aka yi ba. Sadan, idan za a yi ma ɗinki, akwai a falle na gaba, na gaba gare ka. Idan za a malum malum, fallen gaba, akwai fallen baya, ko ba su aka hada ba? Idan za a ina ɗinkin nan na daure, lokacin da aka asawa ya aka ce musu gomi, aka ce musu asake, jazakallahu khairan. Ƙwarya ƙwarya suke ko? Yawwa, sai a ɗinki akwai na gaba, akwai na baya ko? Sadan na gaba, fallen gaba shi asadan ko sudan ko sadan, sadan aka karantawa, sadan a kula ya aratta. Akwai saddan, suddan, waje Allah min bayni aidihim saddan ko suddan, saddan Hafsu ko? Eh, suddan Warshu ko? Haka ne ko qira'atan? Saddan a kula, dal na da shadda, saddun na saddun. In ko ya zo fi mahalli nasbin sai zan saddan, to ba shi ba. Sannan akwai sada ko suda. A ya hasabul insanu an yi turaka sudan, yawa bidon misini, sudan sagaga, babu control, sudan a kula. To shi wannan sadan, sadan, to an ka ce sadan, fallen riga na gaba, an gane? An ka ce luhumatun, kaka ce luhumatun tsoka ko ba lahamuna ba, luhumatu, luhumatu, fallen riga na baya. To sahabban manzon Allah, ƙarin misali na shi yasa ɗazu na ambaci wani ce zai zo ƙarin misali na, in an kai ma riga, to Allah tana sawa babu ga a baka na gaba babu na baya, tana sawa a baka na baya babu na gaba, ya ta kai ta saba sai an haɗa masu ba. To nusijat muwaddatuhum, haka an ka sake soyayya su, son su, su sahabbai da alu, an sake ta sadan, tana matsayin fallen gaba na riga ko na ɗinki, an gane? Fi luhumatin, a haɗa ta da fallen baya. Amma hakikanin wanda yake ga masu ɗinki, da yake ni ba tele nake ba, ku yi haƙuri. Suka ce sadan abin da an ka ɗinka tsaye, luhumatu abin da an ka ɗinka gicce. A balarabe maɗinki, duk abin da za a aza shi tsaye zai tahiya, shi asadan. Abinda za a ɗinka shi gicce zai tahiya, shi ya luhumatun. To na ba ku kwatanci kawai, na ce don a gane karatun. Fallen gaba da fallen baya, kamar ɗazu da ni buga da kuɗi, ko ba haka ba? Nan dai ga wani huska ga mi ga mi da sunan wani gumki da mi gaba ko? To baya kuma ga wani abu daban. To duk ko baka yan naira 1000 ko yan 500 ko yan 200 ko yan 100 guda kai ko yan naira 20 ya baka, a bayan ta babu shi, ba gogewa ya bayau da kullun, a babu shi.
Amma gaba akwai, ko gaba babu baya akwai. Ina jin ta jabuta ko? To haka yake, shi ne ta kason ta kwatanta. To haka manzo sallallahu alaihi yake. Ayan haka sahabban manzo sallallahu alaihi suke. Sadan fallen gaba na tuwahi fi luhumatin, a hada shi da fallen baya. An gane? Fabina'uha, to ginin su min athbatil bunyani, shi a gini da kibari, shi a gini da kibari, haɗa su su biyu shi a haɗi na ƙwarai wanda yake bai warwarewa har abada. Amma muddin ka ɗo guda ka bar saura, ka ɗo sahabbai ka bar alu, ko ka ɗo alu ka bar sahabbai, a ka aikin banza, kuma Allah baya su. An fahimci wannan sosai. Sai aka jiya ba aikin ɗan adam na ba. Allahu, Allah Maɗaukakin sarki, ismul jalala, allafa baina wuddi qulubihim, shi ya haɗa, shi ya haɗa a so su, shi ya sa son zukatansu, shi ya haɗa. Liya giza kulla munafikin ɗa'ani, ya sanya son su cikin zukata. Wani ne rami na mai tsawo. Allafa alwudda fi qulubin nasi, ja'ala wuddahum. Za mu kai irin wannan kalimar wuddu mudafun ta zuwa ga damiri. Wuddahum, Allahu allafa baina wuddihim, ja'ala wuddahum fi qulubihim. Wuddahum ad-damir ya'udu ila as-sahaba wal alu, fi qulubihim ad-damir ya'udu ila an-nasi. Allah madaukakin sarki shi ya sanya son sahabbai da son alul baiti cikin zukatan mutane. An fahimta? Dummi Allah ya sanya so li yaghiza kulla munafiqin ta'ani. Ehe, Allah shi ya ba su ta goma shi saboda ya husata duk wani munafiki mai suka su, sai Allah ya ba su ta goma shi. Kamar ka ce Allah shi ya ba su ta goma shin ga duk wani mai suka su to ya taya mutu. Ruhama'u bainahum, kuma ba da ka ɗauka ba, su wasu masu jinƙan juna ne. Safat akhlaquhum, kuma halayensu haka suke tatas. Safat akhlaquhum, babu wani mai riƙe da wani tsakaninsu. Sannan wahalat qulubuhum, kuma zukatansu sun yi wahinta, sun tsiraitu, sun tsalkaku mina shana'ani, daga ƙiyayya wa junansu. Allah ya yi sahabbai da tabi'ai haka. Fadukhuluhum bainal ahibbati, fadukhuluhum bainal ahibbati kulfatun. Fadukhuluhum, shigar sahabbai da Ahlul Baiti, bainal ahibbati, tsakanin masoyanka, kai in kana soyayya dole ka sa cikin waɗanda kaka son su, ka sa cikin wanda haka so, kulfatun wajibi na. Sa su cikin masoya wajibi na. Sannan wasu babuhum, zagin su, su sahabbai ko Ahlul Baiti, sababun ilal hirmani, hanya ta sababi na zuwa ga samun ciya ta duniya da lahira. Alhirman, haramta ma samun arziki duniya da lahira. Fadkhuluhum bainal ahibbati kulfatun, kulfatun ay wajibun. Shigar da su, shigar su cikin masoyanka, wannan wajibi na. Sannan wasu babuhum sababun ilal hirmani. Akarim, akarim.
أكرم بأربعة أئمة شرعنا، فهم لبيت الدين كالأركان.
Nusijat.
نسجت مودتهم سدى في لحمة، فبناؤها من أثبت البنيان.
Na'am.
الله ألف بين ود قلوبهم ليغيظ كل منافق طعان.
Na'am, ruhama.
رحماء بينهم، صفت أخلاقهم وخلت قلوبهم من الشنآن.
Na'am, fadkhuluhum.
فدخولهم بين الأحبة كلفة، وسبابهم سبب إلى الحرمان.
An fahimci baitutukan ko? To jicce na gaba.
جمع الإله المسلمين على أبي واستبدلوا من خوفهم بأمان.
Jama'al ilahu, wanga aikin Allah na. Allah shi ya hada almuslimina, musulmai, ala abi, sun ka zaɓi ubana, sun ka zaɓi mahaifina. Duk Allah ya kawo ijma'i. Awwalul ijma'i ba da Nabi sallallahu alaihi wasallam shine ijma'in da sahabbai sun kai na zaɓin Abubakar.
Ƙaryata da aka cewa wai wani ya saba, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, duk waɗannan ƙarerai na. Gaba ɗaya in kana neman ijma'in farko da an ka fara yi ba manzo sallallahu alaihi ya wuce, lokacin duk sahabbai suna nan, babu sahabin da bai nan. Don da ka samu shekara guda ko biyu, ku da ka cewa in kun yi musun ijma'i ya zaɓen Abubakar Siddiqu da Umar da Uthmanu, to fa min babu aula babu ijma'i ga zaɓen Ali. Kila fahimta? Duk wai wannan raddi na muka yi, amma shi ma Ali an samu ijma'i na daidai waɗannan sahabban da a wannan lokaci. Amma waɗanda sun ka taru sun ka zaɓi Abubakar, sun ka zaɓi Ali radiyallahu anhu, ba su kai yawa da darajar waɗanda sun ka taru sun ka zaɓi Abubakar Siddiqu ba. Don kamun zaɓen Ali wajen shekara 35 wa an ka rasa? Ai ka san an rasa mutane da yawa. Cikin 35 ɗin nan, 30 shekara an rasa manya manya. Abubakar bai ciki, Uthmanu bai ciki, Umar bai ciki, Ali bai ciki, Abu Ubaida bin Jarrah bai ciki, duk waɗanda gaggaga ba su ciki. Kai ka san ko ba ka haɗa ijma'in da Abubakar, Umar, Uthmanu, su Abu Ubaida ta aminu hadhihi umma wanda suna ciki da ijma'in da ba su ciki, ba ka haɗa shi. Saboda haka duk musulmi gaba ɗaya sun yi ijma'i kan zaɓen Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Wastubdilu min khawfihim bi amani. Wannan in ma lalura waƙa, in ma kuma ƙwaƙwalwa ta tahi wajen ma'ana ta yi kurin larabci ko lalura waƙa. An fahimta? Kun san mu ban bakkonyi ba, ko ba haka ba? Eh, tahlilin baiti ana yi ne shi sa ɗai kullum in muna irin wannan karatun da duk abin da aka yi, shi yasa ɗai za ka sakan mu Qur'ani. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce aballahu an ya ai aballahu eh a in aballahu al-kamala ko wani mai kama da ka illa likitabi. Ba tamamu ba, kamalu. Don tamamu ana ƙari, kamalu babu ƙari. Al-yawma akmaltu lakum. Shi babu ƙari. Duk da an ka sa kamalu ba a ƙari, amma an ka sa tamamu ana samun ƙari. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Ai ni'ima bata ƙare ba, kullun ga tunan muna cikin ta ko kullun sabo ha gani. Amma addini wa kamula. Kamula. To Allah ya ki littahi ne ɗaya da kamalu, littahi ne ɗaya da kamalu. Yasa don kaga mutum ya rubutu an ce na akwai kure akwai mi, kakka damu. Don ai ma gyara, kakka damu. Gyaran muka sun ai, kakka damu. Wannan shi a cin nasara ma ko in ma baya ma gyara to a tuhume ka, ko ba haka ba? A tuhume ka. Ka'ida abu biyu, da mai kyau da mara kyau. Kawai dai nika so nika da kun fahimci wannan, kun gane inda an kai. Idan ko ku ba mu ce ba mai kyau da mara kyau ba, da sai da abin sayi. An gane? Zan sai biron nan in ba da dinari ko dirhami. To shi abin da zan basuwa shi zan sama ba'un. An gane? Shi zan sama ba'un. Abin da za a ban in sayo shi abai da ba'un. To duk wanda ni juya haka a kiyaye ga ka'ida, duk abin da ni bayar shi adda ba'un. Ina cewa ishtaraitu alqalama bi dinari, ko ishtaraitu bi dinarin alqalama. To ko in sa kalima ishtara ko in sa istabdala, istabdaltu alqalama bi dinarin, ko istabdaltu addinara bi qalamin. An gane? Kullum abin da ka bayar, kullum abin da shi wanda baka so ko wanda ka hiso shi za ka amso sai ka ba da gudan. To wanda za ka miƙa shi abba'un. An gane? Allah mana ɗauke sarki na cewa a can cikin kissa Musa alaihi salamu inda suka ce la nasbiru ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa 'adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna billadhi huwa khair, atastabdiluna alladhi huwa adana billadhi huwa khair. Yanzu za ku yadda ku yi musanya, ku amsu wanda a kaskantacce billadhi huwa khair, ku ba da wanda adda alkhairi ku ba su, sai samu shi abbi. An gane? Ehe, ku ba da wanda sai a sabi ko? To ku diba abin da naka ƙoƙarin bayyana.
In su musulmin da sun ka zaɓi Abubakar suna tsakanin abu biyu: akwai khaufu, akwai amanu. Akwai khaufu, akwai zaman lahiya na in an ka zaɓi Abubakar ko an ka zaɓi shugaba da in general. In ko ba a zaɓi shugaba ba, akwai khaufu, afwan, akwai khaufu in ba a zaɓi shugaba ba. In ko an ka zaɓi shugaba, akwai amanu, akwai amanu. To da sun ka zaɓi Abubakar, shin khaufu sun ka mika sun ka samu, sun ka ansu amanu, ko amanu sun ka mika sun ka ansu khaufu? Khaufu sun ka mika sun ka zaɓi amanu, shi kansu sun ka wa zaɓi. To wanda an ka mika shi za a sama bi, wanda an ka amso ba a samai bi. Sai ku diba baitin, kun ga abin da nika ni kada ke larabcin kila naku bai kai inda nika nuhi ba.
Min amani.
Wastabdalu, wala lura waƙa ta in ya ce wastaudalu bi khawfihim min amanin, ba ta karantuwa. Tana karantuwa? To sha'iri ya ce tana karantuwa. Karanta mu jiya. Ka canza muna haruffan ka ta karantun kuma mu jiya.
جمع الإله المسلمين على أبي واستبدلوا في خوفهم من أمان.
To ya yi ƙoƙari ko, amma dai kuma kun fahimci wannan abin da ka nuhi, don ba haka waƙa take kamata zan ba. Da jin yannun wasa an samu matsala, an samu matsala. Wastubdilu, abin da sun kai sai suka hurhura, bi khawfihim, suka ba da tsoro, min amana, sai sun ka kawo amana. Zaɓin Abubakar tsoro suke ciki. Annabi ya rasu, babu wani jagora, kai kasa akwai tsoro, akwai hirgita, akwai tashin hankali. Nan take sun ka zaɓi Abubakar, sai suka yi musanya, nan take suka kori haufu, sun ka kawo amanu. An gane lalura waƙa ta tambayi, sai in kuma ba ka hallale abin ba, to kila ba ka ganewa. Ko yanzu wani ya gane, wani bai gane ba, ko ba haka ba? To shikenan, mu ci gaba. Wai za arada Allah.
وإذا أراد الله نصرة عبده من ذا يطيق له على خذلانه.
Wallahi babu. Wa idza arada Allah nusrata abdi, shin do Allah idan Allah ya nuhin ya taimaki bawa nai, man za wane ne ya yudiqu lahu ala khidlani, wane ne ka iya tabar da shi? In dai Allah na son Abubakar, ya so Umar, ya so Usmanu, to duk ko uban wani ya ce bai son su, mi an ruwansu, mi an ruwansu? Duk duniya ta taro ta ce ba ta son su, mi shaye su? Wallahi Allah ya soka, to duk hakika duk wanda ka kin ka ya kika, in dai Allah ya soka. Man wajada Allah wa faqada shay'a faqad wajada kulla shay'in, wa man faqada Allah wa wajada shay'a faqad faqada kulla shay'in. Duk wanda ya samu Allah, in kowa ya rasa to ya samu komi. Duk wanda ya rasa Allah, in komi ya samu to ya rasa komi. Saboda haka wa idza arada Allah nusrata abdihi man za yadiqu lahu ala khidlani, babu. Ci gaban Allah.
من حبني فليجتنب من سبني إن كان صان محبتي ورعاني.
Kamar ka ce ya Ummul mu'minin Aisha, na yi saranda yanzu, na yi saranda, to ina ƙaunaki Ummu Aisha, in Ummul mu'minina, ina ƙaunaki, ba ni shawara mi ya kamata ina cikin waɗanda ka zagin ki, amma ni yanzu na gano, ni yanzu na gano, ba ni shawara. Ta ce man habbani, duk wanda ka ƙaunata, falyashtani man ya man sabbani, ya nisanci wanda ya zaga. Duk wanda ka sona to babu shi, babu wanda ya zaga. Bayyuwa kana son Aisha radiyallahu anha, kana ƙaunarta, kuma kuna ɗasa, kuna lahiya lau da maƙiyinta. Man habbani falyashtani man sabbani. Wan baiti kowa na gane shi, kowa na gane wanga. To saboda haka shi a ɗaya shawara, in dai kana son, kana ƙauna Aisha, kana ƙauna sahabban manzon Allah, kana son manzon Allah, to ka ƙi duk wanda ka ƙin su, ka ƙi duk wanda ka ƙi su. Ka'ida ta ai, ka so mai son Allah, mai son manzon Allah, ka so Allah, ka so manzon Allah, ka so sahabban manzon Allah, kuma ka ƙi, ka so wanda ka son su, kuma ka ƙi wanda ka ƙin su. Haka ka'ida musulunci take. Akwai alwala wal bara'u.
Habbani, duk wanda ka kaunata, falyashtanin man sabbani, da sharaɗin in kana sana mahabbati wa ra'ani, in yana son ya kiyaye ƙaunar da ya kai min, ya kiyaye ta kuma ya kiyaye mutunci na, in dai haka yake nuhi, to wallahi duk wanda ya bata ya kishi. Haka yake ko ba haka ba? Eh, mi zai sa, mi zai ma? Don Allah, missa kai kiya da wanda bai son uwarka da ubanka? Da kai kiya da shi, mi yayi ma? To misa haka cewa kai tsoron wani cin mutunci ko wani sharri nashi, alhali bai son ummul mu'minina? Man habbani falyashtari man sabbani. Ci gaba, wa idza muhibbi.
وإذا محبي قد ألظ بمبغضي، فكلاهما في البغض مستويان.
Kamar ka ce Aisha ummul mu'minina, to wallahi dai ni dai ina kaunarki, amma wallahi ban iya barin wanda ban iya rabuwa da shi, wanda ka zagin ki muna zanne tare, zaman limana, zaman siyasa, siyasa guda muka yi ko unguwa guda muka yi. Ta ce mi? Ta ce wa idza muhibbi, idan dai mai kaunata, kad alazza, ya lizimci, alawwa da wa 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 alizu, ta ya lizimci, alazza, ya lizimci, bi mubghidi, mai ƙiyayya da ni. Kaga mai so na, mai cewa yana kaunata, amma tare ɗan suke da mai ƙiyayya da ni. Fakilahuma, duk biyu din, duk biyu din, fil bugu ga ƙiyayya da ni, mustawiyani, kakka bambanta su, duk gudana. Ƙarya yake. Duk wanda ka kaunata ya ce kuma wai ya zanna da mai, duk wanda ka so na ya ce wai bai iya rabuwa da wanda ka ƙiyayya da ni, wallahi wasu guda kalma in ƙarya ya kai. Batun so babu hakan nan. Mi a ita? Don Allah faɗa mana title ɗinta.
إني لطيبة، إني لطيبة خلقت لطيب، ونساء أحمد أطيب النسوان.
Ƙara.
إني لطيبة خلقت لطيب، ونساء أحمد أطيب النسوان.
Ci gaba.
إني لأم المؤمنين، فمن أبى حبي فسوف يبوء بالخسران.
Inni la tayyibatun, haƙiƙa ni a tsalkakakka. In kana neman tsalkakakka, to ni ta. Ni a tsalkakakka, khuliqtu li tayyibin, kuma an halittan dun tsalkakakke, Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kakkace ita ɗai ka samu abin da kuma kaka wani abu. Ta ce a'a, wa nisa'u Ahmad, duk matan Annabi Muhammad dukan su gaba ɗaya, a ɗayyabun niswani, tsalkakakkun mata na, ba ni ɗaya ba, duk matan Annabi. Ta ce inni la ummul mu'minina, ni ya uwan mu'minai. Wannan title Allah da kai ne ya bata shi, ko ba haka ba? Sai dai ka mutu. Inni la ummul mu'minina, faman aba, duk wanda ya ki wannan ka'ida cewa ummul mu'min nake, faman aba hubbi, duk wanda ya ki kaunata, fa sawfa yabu'u bil khusrani, zai dawo da hasara, zai dawo da rukushi. Ba'a yabu'u hamzata wa ba'u bi ghadabin min Allah, ko ba haka ba? Zai dawo da hasara. Duk wanda ya ce bai kaunata ko ya taɓe duniya, ya taɓe lahira. Mallam, ci gaba.
الله حببني لقلب نبيه وإلى الصراط المستقيم هداني.
To mi naka bakin ciki? Allahu habbabani, Allah shi ya so yadda ni, ya sani a nizin abin so, li qalbi nabihi, ga zuciya annabi ne. An tambaya annabi wa kai su, ya ce Aisha. Aka ta cikin maza, ya ce ubanta. Shikenan, an gama karatun. To Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa ma Aisha bayan an yi aure, irin wanga hirar da mutum kai da mata ta, Aisha, ke san wani abu? Ta ce ya Rasulullahi, kamun wa'in aure ki sai da an ka zo min da hotonki. Jibril ka ce min, kaga hoton nan, hoton matan nan ita ce matarka. Ce kai, lalle masha Allah, Allah ya sa ya abin, Allah ya sa ya abin. Ka san ko duk wanda aka gwada mace ce Allah ya sa a yi shi, ina je yana son abin, ce Allah ya sa ya abin. To ka gani, to ta jin ciwo don ɗaya can wani dan mutumin banza ya kita, to me a jin ciwo? Allahu habbabani li qalbi nabiyihi, bugu da ƙari, wa ila siratil mustaqim hadani, kuma ya shirya ni zuwa ga hanya madaidaiciya. Mallan, ci gaba.
والله يكرم من أراد كرامتي ويهين ربي من أراد هواني.
Wanga baiti in kowa bai gane shi ba, mu 'yan Najeriya ga kadiyar da ta faru Zaria mun gane shi. Wallahu yukrimu, Allah yana girmama, man arada karamati, wanda duk yayin nufin girmama ni. Sannan wayuhinu, yana walakanta rabbi, ubangiji na, wayuhinu, yana walakanta, man arada hawani, duk wanda ka son ya walakanta ni, wanda yayi nuhi, nuhi dai, arada.
Ba ma a hawani ba, arada. Duk wanda ka nuhin ya walakanta ni, Allah zai walakanta shi. Shi sa abin da an kawa yan Zaria su Zakzaky su wasu wasu ba wani abu na ba illa karama Aisha radiyallahu anha, karama ta Aisha radiyallahu anha. Mu mun ga wannan akar kallah mai ta baitin.
والله يكرم من أراد كرامتي ويهين ربي من أراد هواني.
Maimaita.
والله يكرم من أراد كرامتي ويهين ربي من أراد هواني.
Shi yasa jama'a muna son daraja da girma da mutuncin mu ya karu ga waɗanda ka zage mu, mu so sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu yi ƙoƙarin mu kare iyalan gidan manzon Allah, mu kare sahabban manzon Allah, mu kare manzo sallallahu alaihi wasallam, mu kare Qur'ani, mu kare sunna. Shi mutuncin bar Allah ya tsare mu na shi. Ba mu iya kare kanmu, ba mu iya wa kanmu komi sai abin da Allah ya yi. To shi kuma Allah madaukakin sarki ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallam yana ce ma Abdullah bin Abbas, ihfazillah ya hafazka. Duk dabarar da za ka yi ka ce ka mai da raddi, an ɓace ka, an yi kaza, an yi kaza, wahala ɗaita kuma ba a bari. Wahala ɗaita za ka yi ba a bari. Kai ka zo ka yi abin nan da shi asalin an ka ɓace ka. Misa an ka ɓace ka? Yawwa, an kana tsarin musulunci, kana kariyar Qur'ani, kana mi shi na an ka ɓace ka. Baka biɗi mata kowa ba, baka saci kuɗin kowa ba, baka ci mutuncin kowa ba, baka yi komi a duniyar ga wanda kaka abin kaka laihi ga wani ba. Ko police station baka sai baka taɓa yi ba da sunan laihi, amma an ka zage ka. Me ya damuwa ciki? Ashe abin da yasa an ka zage ka, kana cewa Allah ya ce, kana cewa manzon Allah ya ce, ka kare annabi, ka kare sabon annabi, ka kare matan annabi, ka kare Qur'ani, ka kare sunna. Shi yasa an ka zage ka. Ka kai kukanka ga Allah, ka ce Allah, saboda kai an kai min wannan, Allah ka ɗauka min, Allah ka ɗauki mataki. Ka gani in ba a yi kun fa kunu ba. Amma in ka ce ka wa kanka, an ce Bahaushe na cewa wanda Allah kawa faɗa baya faɗa. Malam, ci gaba. Wallahu.
والله أسأله زيادة فضله وحمدته شكرا لما أولاني.
Wallahu Allah wallahi, afwan, wallahi Allah maf'ulun bihi muqaddamun. Wallahi Allah as'aluhu, ma'ana wa as'alullah. Wallahi Allah as'aluhu, shi ne ka roƙo, ziyadata fadl, ya ƙara min falala. Falala kan na same ta, in ji Aisha. Falala kan na same ta, to Allah shi ƙara. Wa hamidtuhu, kuma ina yabo ga rai, shukuran lima aulan, dun gode mu abin da ya jibanyanta min na nemomi. Mallan, ci gaba.
يا من يلوذ بأهل بيت محمد يرجو بذلك رحمة الرحمن.
Na'am.
في الأمهات المؤمنين ولا تحد عنا فتسلب حلة الإيمان.
Inni.
إني لصادقة المقال كريمة والذي ذلت له الثقلان.
Duk wanda kai zahi, wannan isha uslubin Qur'ani, kai zahi, Allah ya cikin Qur'ani ka ji yana bama bamman ayoyi, zaka ce duniya za ta tashi ran nan, amma yana gama kuma sai ya buɗe kowa, ina mai tuba, ina mai tuba. Yanzu dai mun la'anci waɗanga mutane, mun tsine musu albarka, mun yi Allah wadaran da halinsu. To in Allah ya sa mai rabon shari'a ya ce Allah gafarta malam na dawo, to alhamdulillah, ko shawara ya kabida. To shi na Aisha ka bashi shawara, ya manya lulu, ya mai laɓawa bi ahali baiti Muhammadin, ga iyalan gidan Muhammadu. Kun san wanda ka laɓawa can, mai laɓawa kullum a taso ya ce iyalan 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 alu baiti, alu baiti. Ya kai mai laɓawa ga alu baiti, yarju bi zalika rahmatar rahamani, amma wanda ka nuhin rahama Ubangiji, mai dun Allah, dun tsakanin da Allah ya kai. Kusa akwai yan tsakani da Allah, akwai yan kwangila waɗanda kun ba su aikin an kai. To wanda dai addini ya ɗauki abin, to Allah to ga shawara, alu baiti kaka so ko babu ya ga dan wani abu guda, sil ummahatil mu'minin, sa ummahatil mu'minin ciki, sa su dai ba an kaga ka samu 50 ko kana son alu baiti ko, to sil ummahatil mu'minina, shikenan, hada da ummahatil mu'minina, da ka hada da su shikenan abin ya mike. Dun da ka ce alu baiti gida, ka ce Abubakar, ka ce Hassan da Husaini dai ka tsaya nan, kaga kai rabi. To ce da matan annabi, da ka ce da annabi, matsalar ta kare. Dun duk wanda ya so Aisha da Hafsa da sauran matan annabi, dole ya so uwayensu, dole ya so uwayensu. Hada da matan annabi, shi a shawarar nika baka. Wala tahid, tahid ha kasarata, daga ha da yahiduna, ha da yahidu, ba ha da yahudu ba, ha da yahidu. Wala tahid, kuma malam shek ya karanta hai daidai. Wala tahid, kaka karkace, Da gare mu, mu yan gidan annabi ko mu matan annabi, ita ka magana. Wala tahid anna, in ko kai haka fa, fa'u sababiyya. Kun kula ko? Fa'u sababiyya tana zuwa bayan jumla takwas, bayan karin jumla takwas. Daga cikin kari wanda taka zuwa zai zamu tsaya kai ne, idan an kai nahayu, in an kai nahayu, to in fa ta zo, fa'u sababiyya aka ce mata. Wala ta ɗagau ya gaba fa ya hilla fa, an gane ai, fa ya hilla, kak ku yi ɗagawa, fa saboda ɗagawa ya hilla alaikum ghadabi. Wala tahid anna, kakka karkace muna, fa in ko ka karkace, musabbabin karkacewa, tuslabu hullatan imani, sai a tube ma asin da asin na imani, sai a tube ma tuwahin imani. Kaka kuskura ka bar matan annabi fa, da ka bar matan annabi fa, kai baka da imani, an cire ma imani. An gane ai. Sil ummahatil mu'minina wala tahid anna fatuslaba, tuslaba, tuslaba fi'li mudari'ina mabni ala ma lam yusamma fa'iluhu, ko mansubi na mu an mudmaratan, ko jawazan ko wujuban ba da fa'is sababiyya, wujuban ba da fa'is sababiyya. To an gina ta kan mabni lima lam yusamma fa'iluhu, tuslaba. To ina na'ibul fa'ili? Kai da wanda aka magana da kai. Hullatal imani sai zama maf'ulun bihi. Kila kun gano. Maimaita baitin biyu don haɗe suke.
يا من يلوذ بأهل بيت محمد يغدو بذلك رحمة الرحمن.
Sil.
سل أمهات المؤمنين ولا تحد عنا فتسلب حلة الإيمان.
Inni la sadiqatu.
إني لصادقة المقال كريمة إي والذي ذلت له الثقلان.
Inni, ina rantsuwa da Allah, la sadiqatul maqali, duk abin da ni faɗa ma wallahi da gaske ne kai. Duk abin da ni faɗa ma haka take, kuma karimatun, kuma ina tabbata ma ni mai mutunci nake. I na ko i e i i. Wallazi zallallahu thaqalani, na korance ma da wanda aljannu da mutane duka suka sujuda gare, sun ka kaskantu gare, mahalicin aljannu da ko shi ni rance, to wallahi haka maganar take. I larabci na yana da cikin kila abin da akwai istiqra, muna da rasa cikin larabci wani yare a ce istiqra, aron wani abu cikin wani abu. Illa dai kuma ina jin kakkuce kan nesa su ce na yi son kai. I sakwatanci ɗaya da ita. I sakwatanci ɗaya da ita, kuma ba sakwace ɗaya ya iya amfani da ita. Don a ƙa'idar larabci ya an ka ce i sai an rance, sai an rance. Yas'alunaka a haqqun hu, i wa rabbi. Suna tambaya ka gaskiya ta, ya ce i wa rabbi, i walla da rance da ko Ubangiji na. Yau ba sakwace, ba sakwace gadin gadin na ainihi, wallahi ce aka i wallahi, i wallahi, sai ya ce wallahi. A bai ce i ɗaya batta hakan. Yawwa, can bahaushen bariki ka ce eh, bahaushen bariki na wannan. Yawwa, i wallahi. To i sai ta ce wallazi, wawu wawul qasamita, na korance ma da wan ubangijin nan da aljannu da mutane duka suka surmuyar da huska su gare shi, na korance ma da shi. Wallahi abin da kawai gaskiya na. Waga kasida mallan kyauta ce, ka same ta a haha, baka wahala ba. Shi na ta ce mi?
خذها إليك فإنما هي روضة محفوفة بالروح والريحان.
Khudha, ka riƙe wannan kasida. Khudha ilayka, ka riƙe ta. Fa inna hiya rawdatun, fadama ce, wani wuri na mai damsayi, mahafufatun, wadda an ka kewaye, mahafufa daga wataral mala'ikata hafina min hawlil arsh, kewayewa, an ganewa. Wani hadisi ko ya inganta na hufatil jannatu, amma ya zo da hujibatul jannatu ko? Hujibatul naru bi shahawati wa hujibatul jannatu bil makarihi. Ga wata ruwa sai a ce hufatil naru bi shahawati wa hufatil jannatu bil makarihi. Akwai wani hadisi wanda shi wannan ina tuna inganci ne na cewa wala yazalu yaqra'una al-Qur'an, yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa haffathumul mala'ikatu. Kun tuno haffa? Kawai ina son in nuna muku wai kalimar zagayewa. Yawwa, to wannan kasidat fadama ce, Kyauta ce mahafufatun wadda an ka zagaye bin rauhi war rihanu, da ni'ima da kamshi. Rauh wa rihanu wa jannatun na'imi ko? Sallal ilahu.
صلى الإله على النبي وآله فبهم تشم أزاهر البستان.
Al'ilahu Allah abin bauta, salla Allah shi daɗin tsira ko shi salati ala nabi ga annabi wa ali da iyalan gidansa. Fabihim da su, saboda su, tushammu za a shaƙi a zahiru fulawoyin albustani gona aljanna. Saboda su za a shaƙi gona aljanna. To na abin ya ƙare insha Allah, kuma sai muhammasa wadda dukan wanga baiti guda dokai a ƙara wasu uku sai su zan guda biyar. In wanda insha Allah shine karatunmu na gaba, amma sai dai sai an yi hankuri wannan zango, ko ba haka ba, zango ya kai ƙarshe. Tunda ko da ku diba ita wagga mujarrada da baiti 56 muka ce ko, to kuma kowane baiti a koma daɗa mai uku, ɗango ɗango a koma maimaita biyar su 56 za mu yi kenan. Kaga abubuwa da yawa ba mu iya gama satin da attahi, zama guda dai a ce mun gama muhammasa ba mu gama shi. To sai ni ga cewa bari mu shawarci yan uwa game da kila ya kamata a rufe karatu, kuma ni shawar haka nan, sannan na roki malam ya ba mu dama sai mu rufe karatu, kuma na magana da shi shikenan, kuma ya ba mu dama mu rufe karatu. Saboda haka ni na hita, ko ba haka ba? Ehe, sai dai abin da muka yi, Ubangiji Allah ya sa muna albarka ga abin da muka yi, kuma Allah ya tabbatar da ikhlasi a cikin zukatanmu. A manuhan nan tamu ta tabbatar da sunna da kare sunna da kare addini Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka gasgata mu, Allah ka gasgata mu, Allah ka gasgata mu. Allah, duk abin da ya bijiro na da gare mu na kurakurai na aiki ko na tuntuɓe harshe, Allah ka yafe mu na, Allah shiga horta muna. Duk masu niyyar alkhairi, Ubangiji Allah ka tabbatar da alkhairi. Masu niyyar sharri, Allah ka canza shi ka mai da shi alkhairi. Wannan ina jin shine ƙarshen haɗuwar mu ko zangon mu na yanzu, sai bayan sallah insha Allah, idan Allah ya kai mu sai a ba da sanarwa. Yanzu ban iya ayyana lokaci saboda damana malka mun ka fuskanta, ruwa tsulululu. To duk dai wada hali yayi, insha Allah za a ba mutane sanarwa, sai a dawo da mun dawo muhammasa za mu yi muhammasa insha Allah. Muka zo muhammasa shikenan, sai da ita za mu fara insha Allah ta'ala. A waɗannan copies da anka basuwa kuma alhamdulillah mutane sun yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Su Dr. Sadiq yayo, Dr. Sadiq Yabo ya yi muna nashi copies, ya ba da copy 40. Alhaji Rabi'u shi ma ba da copy 20. Ishaka mai taya ya ba da copy 5. Munir Sani ya ba da copy 29. Su Abdurrahman ya ba da copy 5. Alhaji Rabi'u mai blouse na ya ba da kwafi 15. Sannan Badamasi mai shi ma a tamfa ko ya ba da kwafi 30. Ibrahim Sani Jelani ya ba da kwafi 3. A Barista Jabu ya ba da kwafi 5. Mustapha Brazil, Mustapha Immigration, wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske, Allah ya saka masa da alkhairi. A dibin da yake a Brazil, amma kullum yana tare da mu kowane karatu. Yanzu zuwa an jima kaɗan zai ji karatu, kuma abubuwa da yawa in sun ka taso kuma zai yi comment ko ya tambaya. Sannan duk abin da aka neman taimako yanzu yana aiko shi. Wannan ɗaya na photocopy sai da aiko mana 20,000, 20,000 naira ya aiko, ya ce a yi photocopy. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan wani Romo, Awwal Romo ko, shi ma ba da kwafi 5. Alhaji mai shago ne ya ba da kwafi 5. Abdurrahman ba sa komi ba. Wani Abdurrahman ne? Abdurrahman nawa kabbai? Abdurrahman nawa kabbai?
Wani ya ba da 5 ɗin, ba ni ba, cewa in faɗa mai suna shi ko ce.
Ok, wani ya ba Malam Abdurrahman Abdulmumini biyar ya kawo. To ya kawo, ko ba shi kenan ba? To ya kawo, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. To wannan sun haɗu a Alhaji Aminu Adashi, shi ma ya nashi ina 30 yayi, ko Alhaji 30 ko ka ba mu, ya yi 30, ya kai misu, suna nan garin. To illa dai shawarar mun kai da yake za mu karatu ba mu samu mu yi karatun, to kan mu raba. Ko mi kun ka ce? Duk waɗanga suna na a ƙasa, sai muka ce kan mu raba, don wani in mun ka raba mun ka bashi kwafi yadda ta da yawa ta yi, ko ba haka ba? Eh, ba ina nan ya abin yana yiwa kuma bai bari mun kan hane. Ala kulli halin dai shawarar mun kai dai za mu aje waɗannan copies insha Allah. Da an ce radda za a mai da karatu ran farko, in ka taho ran farko, to in Allah so kana samu. In kuma ka zan cikin late commerce ko to ka zo ka ce sai an ɗan ƙara sati ɗaya ko biyu sai an share masallaci, to kaga baka samu. Yawwa, to insha Allah Allah ya saka malam da alkhairi, a shi Malam Musa Lukuwa, saboda wannan damar da ya basuwa da kuma duka wannan ina jinjina masa, yana cikin alkhairansa. Babu lokaci na yin wasu bayanai, amma zan yi wasu bayanai da yawa a gaba da ce ba yanzu ba. A illa abin da zan kara da ina masa addu'a alkhairi a ko da yaushe. Na ɗaya malaminmu, na biyu jagoranmu, na uku duk abin da kuka gani barazana ɗaya ta muka yi, shi a tushen al'amarin, ko ba haka ba? A kullun ina ba da wani misali, irin misalin da Ɗaha Husaini, ba ina koyi da shi ba, amma abin da ya faɗi, ya ce yaro ɗan ƙarami in ka ga yana tsalle yana tumama yana tuma yana faɗuwa, ka ce tsaya kakka jimu, shi bai dama ko ya jimu, saboda akwai uwa ta akwai ba ya san dole su ɗora shi, ko ba haka ba? Dole su ɗora shi. To shi yasa duk karatun da nika yi a hakikanin gaskiya ina yi ne akan with full confidence, ko ba haka ba, na cewa abin da nika insha Allah daidai nake. In ba daidai nake ba, to in ni tahi za a yi min gyara. In kun ga an wuce babu gyara, daidai an kai. Kila kun fahimci wannan. Wannan waɗanda ba su sani ba su san da haka. Malam da shekara 30 muke tare da shi, kila wasu ba su sani ba, su san da wannan. Sannan a fannin ga guda biyu, ba ina kuri ba, wanda dai ina ɗalibin ilimi a cikinsu, aƙida da mustalahul hadisi, haraka hadisi, shi a farkon wanda ya fara nuna min su, shi a farkon wanda ya fara da waɗanga guda biyu. Saboda haka ga dole in gode mashi game da wannan. A waɗanda suka ganin kila kamar na iya larabci, ko ba haka ba, wannan ina faɗi ba alfahari ba, amma bi mata rabbika fa haddith, ko ba haka ba? A da yake takhassusi na la ba su da wannan, amma abin da ka faɗa wasu ba sani ba, Nahawul Wadi shi a farkon nahawu na farko, ko ban taɓa karatun wani littafi ba, Nahawul Wadi ni farawa, sai ni Nahawul Wadihi na ɗaya, sannan ni koma ni a Jarumiya, ni Kadarun Nada da sauran littattafan da aka yi na zauruka. Amma Nahawul Wadihi malam ya koyar da ni shi, Nahawul Wadihi, wanda ban ko san ma huwal fa'ilu, ma huwal maf'ulu, ma huwa kaza ba. Kaga to duk wanda ya ma wannan, ina jin shi aza ka ga hannu, ko ba haka ba? Amma duk da haka abin da ka son mu fahimta, mu malamanmu mun yadda da jagorancinsu, mun yadda malamanmu na, to amma ba su koya mana takalidanci ba. A kula, ba a takalidanci da malami a ce in ya ɓace in tahi don mu tahi, kamar da 'yan Shi'a sun kawa Zakzaky, ko ba haka ba? Akwai wata ɗan kalima da ni saki ko ni amfani da ita sati 2 zuwa 3 da sun ka wuce, wani zai amfani da ita ko wani ɗan yi, akwai wasu sun ka ɗan yi comment da ita, wasu masoya Nana suna cewa ya kamata a gyara, wasu mini ce ban gyara ta, na sani abin da ka nuhi, na hika sani abin da ka nuhi, kuma shi mallam in ya ji ta, Malam Musa ya hika sani abin da ka nuhi. A kalimat na yi ta wajen karatun Zadu, lokacin da ni gama ni sati 2 zuwa 3 har zuwa 4 ga karatun jalsa. Ina jin kuntuna wa sun halarci karatun sun sani karatun jalsa, Jalsatul Isra, kila ko ba ku san jalsa ba. Yawwa, na yi karatu ya kai sati 2 zuwa 3, na gama, ƙarshe wajen naɗi da ɗauraya sai ni ce yanzu a Sakkwato in an ka ce kana jalsa miza a cewa? To ni amsa da nika son ko ban daban, ko ba haka ba? Ehe, ina son ku ce min in an ka ce kayi jalsa ka taho da sabon abu, haka nika son ku ce min, wanda sai in ce to gashi yanzu mun karanta mun gane ba sabon abu na ba, yana cikin Bukhari, yana cikin kaza, yana cikin kaza.
Sai wani can cikin mutane ni ce in yanzu an ka ce kayi jalsa, sai a ce mi kake, sai ce ɗan lukuwa. Sai ni ce tun ban fara karatu ga Malam Musa Lukuwa ba nisan jalsa, tun gidanmu nisan jalsa. Kila ka fahimta, ina jin na faɗi haka nan. Wasu kasan ɗalibai majoratin su ko mahiyawan su minahikai sun yawa. Da text da wasu 'yan wasu abubuwa huskan da wani minahiki da wani kaza da wani kaza suka ɗan yi ta comment da su. Kuma ni lokacin da faɗi na san abin da nika faɗi, kuma ni sake maimaitawa, kuma ko yanzu in maimaita, na san ta tun ban haɗu da Malam Musa Lukuwa ba. Wannan haka take ko ba haka ba? Tun ban yi karatun kawa'idi da Akhdari ba, tun muna karatun a kidan baki niga ana sallah ana jalsa, ban ma san ya ita ba, ban ma san ya ita ba. Akwai wani babban wanmu da ya karanta Sifatu Salatin Nabi, gidansu sai da ba gidansu ko gidanmu sai da aka korai kora ta an ka yana wata ibada, in ya taso sai ya aje hannu kuma sai ya shura da kafa, sai ya yi haka, sai ya yi haka, aka haɗa shi wada da uwaye ne tun lokacin nan. Kun fahimta? Amma abin da ni bari faɗa muku da ni ce na san abin da ka faɗi, kowace kalima ni ina ja mata layi. Abin da ya sa ni ce haka nan, da yake ku yi haƙuri, ba duk ku duka ba, wasu da yawa ba su fahimci mi da'awa ba. Wasu madadin ya umfanar da da'awa sai ya ɓata ta, ko ba haka ba? Ko wacce li kulli maqamin maqalu, ko ba haka ba? Idan yanzu abin da nika so in tabbatar da mutane kai ne sunna, wanda kuma da ita nika son in haɗa in ƙalubalanci duk wanda ka son yi magana. So nika in ka taso min in ce Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Nasa'i ko Tirmidhi ko Ibn Majah, da shi nika son baka hujja. A lokaci guda an saba mutane ko a wurin inda nika karatun da an ce sunnan Mallam Musa Lukuta, wani bai koma yinta ba, ku san wannan ba. Da an ce sunnan Mallam Musa Lukuta bayyanta, ko da ko annabi ya yi ta bai, ko annabi ya yi ta. Akwai waɗanda a haka yau da ka faɗa musu cewa kaza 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 kaza, ka faɗa musu da an ce Musa Lukuwa, to ka ɓata komi. Ba muna nuhin mu ce Malam Musa Lukuwa ya zo da sunna tabbatar da ita. Ya kamata ku fahimci wani abu. Muhammadu bin Abdul Wahhab, mujaddadin gana ƙasar Saudiya, akwai wasu malamai yanzu ban faɗin su da yake alhamdulillah sun gyara tahiyat, inda ba malaman Najeriya ba, malaman can, inda ba su gyara tahiyat ba da sai mu fallasa su. Ba su yadda da Muhammadu bin Abdul Wahhab ba. Akwai wani wanda bai da aiki sai zagin Muhammadu bin Abdul Wahhab, kullun ya kwanta ta zagin mu, ya an ka ambace ce aka yi kahirin banza, ya kace Muhammadu bin Abdul Wahhab. Wannan son ya su gyara shi su mai da shi babban malami na, kuma ana mai kawaici, kuma ana son ya gane. Ya ce ran nan sai ya kira shi a gida ni cin abinci saboda ya samu dibara ta jawo shi. Sai da ya zo sai ɗauki Kitabu Tauhidi, kusan Kitabu Tauhidi na Muhammadu bin Abu Habi, ya cire bango, ya kece bangon harko ya aje, ya kece makarin harko ya aje. Duk inda sunan Muhammadu bin Abdul Wahhab yake, ba kun san harko ana suna wane wane ba, ya kece shi ya aje, ya aje mai gundarin baki, farkon babe babu fadlut tauhidi, ya aje mai shi nan bisa teburi. Da ya zo sai ya ce amalan zauna zauna zauna, ya dan daga ya can ya yi mai, ya shirya mai, sai ban Allah ga sai kama karatu, babban malami na, sai kama karatun Kitabut Tauhidi, ya kama karatu, ya kama karatu, har malami ya kawo ruwa ya aje, ya kawo tuwo ya aje, ya kawo kaza aje, mai karatun bai kusan ya kawo ba. Sai can ya dawo ya zauna, sai shi mai gida ya kace malam na ga dukka abin ga karatu na aka yi hala. Ya ce kai, wani littahi ni ka karatu nan, littahi mai albarka, ban taba ganin iri na duk duniya tun halitta ta, ban taba ganin littahi tsintsar tauhidi, tsintsa aƙida kamar irin wannan ba. Kai, wannan mawalin Allah ya saka mai da alheri. Waya an kai irin waɗannan bayan Allah ban san su ba, bai san su ba.
Ya ce lalle malam, littafin yana da kyau, ina ganin ko kana so ne? Ya ce a wallahi ƙwarai. Ya ce bari ka kai nazari, daga ba sai mu yi binciken wanda ya yi shi, daga ba sai mu yi mi. Malam da ya tayi da shi kuma shi an muharin ya zan ba ma Ahlus sunna, wahabi. Mun ce wahabi, mun san abin da muka ne. Kalima ta kyakkyawa, kamar ka ce salafi, kalima ta kyakkyawa, duk da wasu yi mummunan fahimta game da ita, amma kalima ta kyakkyawa. Sai ya zan wahabi, ya yi littafai da wajen kare wahabiya. Amma da littafin nan ka aje mai bangon harko ya ga Muhammadu bin Abdul Wahab, yana iya shure shi da kafa. Ban sani ba ko kun fahimta. Da'awa muna yinta da hikima, wannan shine hikima. Ni ban ɗauki hikima ɓoye gaskiya ba. Abin da ɗauki hikima faɗinta, dole ka faɗe ta, amma kana faɗinta wadda ta kama, amma ka faɗe ta. Ana faɗinta da zahi, ba sassafta shi a hikima ba. Ana faɗinta da zahi in wurin zahi, a faɗinta da dabara in wurin dabara, a faɗe ta siyasance in wurin siyasa, a faɗe ta da sanyin hali in wurin sanyin hali. Wata rana kamar a kashe ka, amma sai ka faɗi wata kalmar da za ka bar gurbi a wurin, ka bar gurbi. Ku tuna irin abin da an ka ginda manzo sallallahu alaihi lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya. Ya goge hadda kalimat Rasulullah ya goge, ko ba haka ba? Duk abin da sahabbai sun ka fahimta cewa an kashe su nan, an kashe su, annabi da kai ne ya goge suna ne Rasulullah. An fahimta? Sun ga an kashe su. Daga cikin bunud lambobin sulhun akwai idan wani hito daga cikin mai zo gida, zo wajenka kamar sai idan wani hito daga wajenka ya komo cikin babu mai sai, kuma annabi ya sa hannu ya yadda. Amma kaga wannan nuktar guda biyu su sun ka kawo cin nasara, suna ciki. Kila fahimci wannan. Saboda haka wato in kana zahi cewa kila kai Ahlus sunna kake ko kai dan lukuwa kake, to kila zan ce na ka zama dan lukuwa, don da ni na yi karatu, kai ba kai ba, ko ba haka ba? Ai ba kai ba. Inda ka yi da sai in ce to shi don Allah yanzu dan gada ka cewa albarkar Shehu, albarkar Shehu, amma ba wasan littafin Shehu ko guda ba. Shi su ka samu albarkar Shehu ko mu da ba ɗiya ne ba da mun kai katun littafai ne? Shi albarkar Shehu ka san ba ɗani nake ba, ko ba haka ba? Amma dai in kace ta ilimi, ai na karanci littafin Shehu dai, ina ganin kamar in karanci Izziya sai na karanci littafin Shehu ya yi 20. Don cikin ka'ida ta wani malami da mun kai karatu da shi, ba ha karatun Izziya da Risala sai ka karanci littafin Shehu goma goma, in ka da ƙoƙari 20 20, na Shehu 10, Abdullahi 10, Bello 10. Sai ka haka sannan a fara ma Izziya haka. Saboda haka wato mutane suna surutan da ba su san mi aka yi ba. A fahimci wannan sosai. Wannan ba magana ni ba, cewa ni zan yi magana a gaba, amma akwai wasu abubuwa da yawa waɗanda muna ƙoƙarin mutane su fahimci abu. Da'awar Sheikh Musa Ayuba Lukuwa har ga Allah har cikin zuciyarmu daidai take, daidai take. A fahimci wannan. Amma zan ce ma a dauri kalimar da ni faɗi, wani ɗan bilin bituwa ya yi min kasa saboda ita ya ɓaɓɓace mu da ni da Malam Musa gaba ɗaya, ya ɓace gaba ɗaya. Sai da cike kasa ɗin ya min ɓaci 18, ɓaci 18. Yawa malam bai kai ba, ina jin ya yi 10. Abin da ce shekara 20 da suka wuce, in ka ambaci Malam Musa ko Sakkwato, kila ko 20 ko 30, ko kallon ka ba a yi. Ko in ce Malam Musa Lukuwa bai da cikin Sakkwato, bai da 1 bisa 10. Amma yanzu nice sai nice, amma yanzu gidan kowa akwai ɗan lukuwa, gidan kowa akwai ɗan lukuwa. Kan gaba bai muku na kai ba. Muna labarai da yawa. Akwai wani nan yayanmu yake, Malam Bello ya sani, ga ce yana kallo na, ya ce ma ɗiya ne, Mallam Musa ce ku aji azumi, to ya ta yadda muku kono, ya ta yadda muku kono, wai konon ga da aka yi zakka ga ta kono, ko ba haka ba? A yanzu abin ban dariya. Ala kulli halin, wannan an san wannan gwagwarmayat.
To sai ni ce yanzu a ciki gidan kowa akwai ɗan lukuwa, kamar yadda Malam Jafar ya ce, na yi quotation iktibas da magana Malam Jafar na Kano da ya ce lokacin da sun ka fara da'awa haka suke, duk yan ɗariƙa na. Ya ce amma a yanzu yana rantsuwa da Allah gidan kowa akwai Ahlus sunna. Ba haka Sakkwato kuma da'awa daidaitatta. Sannan shi yasa kullum nika Nana ta zage-zagen da aka yi, da wanda ya zage malam da wanda ya zage tahiyat, duk sai ni ji wani daɗi da mallam bai mai da raddi ba. Inda kun tuna, Malam Musa bai mai da raddi ba duk rigimar da an kai. Saboda mi? Saboda duk waɗanda sun kai wannan zagi, kun san wani abu, alaka su da Malam Musa ko alakan mallami da ɗalibi yake. Wani wa har ɗan uwana. Ni ina bi abu diddiki. Bari na faɗa muku wani ɗan misali guda. Malam Sa'idu Mai Kwano, kun san shi ku? Kun san artabun da an kai da ku? Kun san wanda yake ko? To ɗan uwan mallam ne. Kila ku san haka ba. Ɗan uwan mallam ne. In za ka ɓaci ne, ka san wa za ka ɓaci ne, ka san wa za ka yi. Amma wajen mata ta fa, ku tsaya yi su bayani. Matan malam wantana, wantana ba malam ya faɗa yin ba. Ba malamin da nake zane da shi duk Sakkwato wanda ba san tarihi ne ba. Duk Sakkwato. Komi ban ca komi na sani, amma na san mahi yawan abubuwan sun kashe rayuwa ta. Sa'idu Mai Kwano, matan malam, ba sai na faɗi ko ta ɗaya ko ta biyu ba, mata dai ta yanzu dai tana nan, wantana. To kaga in za ka mai dan ma Sa'idu Mai Kwano raddi, sai ka san yadda abin yake ko? Ka san haujin za ka ɗan taɓa ko? To amma yana da hikima yanzu na in zo masallacin ga in mai samma Malam Sa'idu Mai Kwano raddi a masallacin ga, ga laspika ƙauna ta yana ji, in taɓi gidansu yana yiwa. Ba fa ina ku tsaya don saboda na san mutane faɗaɗa abu suka yi. Ba ina magana raddin Malam Bello Yabo da Mai Kwano ba. Don ka ku kai ku ya musa abin. Shi ma Malam Bello Yabo da ya mai sama mai raddi Mai Kwano, rabi ya yi ta ilimi ya faɗi. Yace zai yi na biyu. Mun lura da shi, to fa akwai wani abu, yace to ya fasa. Duk wannan alakat don mallam malami ne na ya bari, ba ni na faɗa mai ba. Malam Sa'idu Binji, Malam Kabiru Binji, kun san suruki ne na, surukin Malam Bello ko? Sun yi wannan magana da Malam Bello ya ce, aka maka Allah, ka kusan alaka Mai Kwano da Malam Musa? Ya ce kamar ya ce ai kaji kaji ciro Allah. Sai an karufe wannan chapter. Saboda kullum idan za ka abubuwa, ka sanya da ka abubuwa. Da'awa ta take da hikima da wayo da sanin siyasa da sanin lokacinka. An fahimci wannan? Abu na biyu, sigar da'awata kullum son ne kai mu ƙara mu kanmu yawa, ba mu ragu ba. Mu ƙara yawa, ba mu ragu ba. Duk abin da nisan zai kore Malam Musa mutane, to ban yi ne. Ko da ku kuna jin daɗi, ko da ku kuna jin daɗi, amma abin da nisan zai ƙara wa mallam yawa da tahiya ta shi zan yi. Kila ku fahimci wannan, ku fahimci wannan. Shi yasa ni ce na ji daɗin da bai mai da raddi ba. Ba wai ga wancan Malam Sa'idu bai ma mai da raddi nan da wasu wurare da ni ce mafi yawan su duk gare sun katar. Bai ba ku wani misali, ko da yake zai zan taboo language, kila yan boko sun san haka nan, kila bai ma'ana ba ta dan daɗi, amma sai na faɗe ta. Ni ce haka waɗancan duk malumman da kun ji suna radde-radde, har wanda ka ce a rusa masallacin ga, ba Malam Sa'idu Mai Kwano ya faɗi haka nan ba, wani mallam ya faɗi haka nan. Hau to ban faɗi suna ne ba. Har wanda ya ce a rushe masallacin ga, ya ce yan daba a masallacin su mu kenan ko? Babu wanda kowa ya ƙyale shi. Abin da ni so in ce, dan wani misali na ka bugawa. To Allah yanzu idan ka ce ba bacin ka ni ba, ga wanda ya zaton da shi ake, ka ce ubanka bai iya zaɓen mata ba, uwar da ta haihe ka, kai amma baba bai iya zaɓen mata ba, ya zaɓa mummuna, uwar ta haihe ka ba. To Allah mi kai? Mi kai? Ka ce ubanka bai iya zaɓen mata ba, Shi baba yana gani ya zaɓi wance kuma ita haihe ka. To Allah, raddin mi za a yi ma? Kamata a yi ma raddi ko a ƙyale ka? Masha Allah. Ballantana ma, bari in ƙara wani kan wani ce na alfasha. Ballantana ma ka ce uban naka bai iya jima'i ba, tun da an kai jima'i an ka same ka. Mace ta ce, "Kai, ni wallahi inda babana iya jima'i, da ya iya jima'i an yi namiji, da namiji ne zama." To sai bai iya ba, sai yayi, sai an ka mace. Mi za ka ce ma wannan mace? Ta rushe kanta da kanta ko? To duk waɗannan 'yan radda haka na ɗauke su. In mutum yawa mallami ne raddi na, akwai wani ɗan cibbin Sakkwato a cikin kasa ɗin da an kai muna ciki, wanda ya ce Mallam Musa bai da karatu don ya yi karatun bulugu da garai bai fassara wasu kale an haka wasu kalin sai ya ce bai iya ba. Sai ce, "To duk malamin ka daina, kamar ka ce ma ubanka bai iya zaɓen mata bana." Ko ba haka ba? Don haka abubuwan suke. Saboda haka mu kula. Sai mun ka ƙyale lokacin da aka waɗannan radde-radde da mai gabatar da lecture da mai taliki na biyu da na ɗaya da mai taliki na biyu a zaman harko, da mai gabatar da lecture da mai taliki na ɗaya da mai taliki na biyu a zama na biyu, da wanda ya ce maka ɗan salafiya akwai shi, da wanda ya ce mai ɗan Kaduna akwai shi, da wanda ya ce ɗan Josna akwai shi, duk gaba ɗaya suka taru mutum guda suka yi ta raddi ko mutum biyu. Ina suke? Sai da an kawaye gari duk Malam Musa suka ce ma ba malami na ba ko? Amma sun yarda ni ɗalibi ne, ni malami nake garin suka tuwa karatu ko da bayani. Ya kamata in raddi? Ya kamata in raddi? Bai kamata in raddi. Ku fahimci abubuwa, bai kamata in raddi ba. An zo ku ruhe karatu gaba ɗaya ɗinsu, waɗanda suka yi raddi duk suna nan. An zo an gayyaci wanda ya kasa ɗin ya yi lacca, sai gani, sai aka ce shikenan bari in yi, shi ya bari. Sai in ce a ba ta yiwa, sai dai shi an ka yi, aka yi, sai dai shi ya lacca a yi mai taliki, ya ce a dai. To wanda ba su da karatu suna haka, akwai buƙata a yi raddi? Ba buƙata a yi raddi. Amma abin da nika so in ce, kai minahiki, ka san mi ka kai. Ka fahimta? Ka san mi ka kai. Bari faɗa muku wata kalimar da ku ba ku son ku ji ta, ko mutane da yawa ina samun kangi cikin abubuwan nan. Wasu wai ɓangaren Malam Musa Lukuwa son suka ka in yi alaka da Malam Mansur. Wasu ɓangaren Malam Mansur son suka ka in yi alaka da Malam Musa Lukuwa. Wannan shi Allah hina. Ni ina da laihi, shi Allah hina. Ni wanga shi Allah hina. Kun fahimci wannan? Shi an babban laihi na hito faɗa muku kuru kuru. Kuma kowane group akwai su. Kuma kowane group akwai su. To mika haka nan, mika wanga zahi? Kuma babu hujja. Inda ba ni ka karatun ba, da shi kinan ka ce wani abu. To ko ka in kana nan kana cewa ba a waɗancan, ko waɗancan ni ka faɗi su saurara, to miya matsala? Miya matsala? Bale ka ce ta ni kai don ka a wanke min kai, ko ka a min wankin kai. Alhamdulillah, ni zan wanke kan. To miya matsala? Ka zo ka kama zagi na game da hakan, ka zo kana ganin laihi. Akwai wasu ɗalibai Nana har da karatu ga WhatsApp suka sa wasu karatuttuka kada kaza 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 kaza. Waɗanda abubuwa na san su, ba wai ban san su ba, na san su. Kadiyar wata, ba sani ba malam, za ku ba da sanarwa ko? Za ku ba da sanarwar wata? Ok to, ok to, wai don a raga hili, ya raga hili, ya raga hili, akwai dogon bayani. To shikenan. Yawwa, kadiyar ganin wata ko kadiyar wata, wato ya kamata mutane su yi adalci. Da duk zo karatu in ni ci yau gana ga wata, ni kwaɗi guda, sai na samu wanda ɗaga hannu ce ba haka nan na ba. In ni kwaɗi guda, sai na samu wanda ɗaga hannu ce ba haka nan na ba. Kullun yau muna 29, in ni ce yau 28, wani ya ce ba haka nan na ba. Misali yau 29 ko? Gobe in ni tahi a ce da na tahi wajen zadu, gobe da ni ce 20, ni ce 30 misali, wani ce a 29. Kila kun san da wannan kadiyat. An zo nan akwai lokacin da aka hidda wani decision na cewa ko karatu ko sanarwa za ka basuwa a nan, to ka rubuta kwanan wata na Allah.
Ban sani ba ko kun sani, in ba ku sani, ni na sani. To yana da kyau misali, koda balle ba haka, koda ina da ra'ayi na bambanci da na Malam Musa, sai yanzu in saba mai, hikima ce. Ban sani ko kun gane. Yau 29, ni ba ɓoye nake ba, ba dole sai na ma lacca game da wannan ba, na ce na ba lacca game da wannan. Amma in kana son ka san lokacin da nika sallah ko wani wata ne yadda, sai ka zo ka diba, ka bi diddiki na, ko ba haka ba? Har kyamara ka sa ka ɗauka. Ba shi nika son ka abin gaba, amma babu buƙatar in zo in ma lacca, in koma lacca ga wannan. Malam Musa Lukuwa, ko masallacin Malam Musa Lukuwa, an taɓa da taking decision cewa in mutum ya sa kwanan watan da ba shi an na daidai ba, sanarwa ba a karanta ta. Kuna tare da ni? To ya kamata in ɗauko kwanan wata in to in faɗi nan. The same case ya faru can. The same case ya faru can. Shi ko wancan a faɗi na malam na sarki. Ni ɗai ka faɗin wanda nika so. Ko can sai ni ga a maslaha bari in faɗa ma kowa nashi. Na shi kenan ba. Kila kusa sai ka ga ban yi ma daidai ba. Sai ka ga ban yi ma daidai ba. Ko ba haka ba? Sau da yawa test test an kai taimin, wai na ce yau 15 ga wata a nan masallacin Malam Musa Lukuwa ran Litinin, saboda haka ran Talata ya zama 16, ran Laraba ya zama 17, na tahi Laraba na ce 16. Shi ɗaya ka lalabe shi, duk karatun da aka yi da duk ingancin karatun babu ruwan da shi, ko ga ɗaya ka lalabe. Shi ɗaya ka lalabe. Son ya kai in tahi can in ce ku saurara, Mallam Musa Lukuwa daidai yake, yau kowa bai Mallam Musa Lukuwa a can yake so, haka yake so in yi. A tassa shekara ta rigima shekara 20 da sun ka wuce. A yi ta yi. Ni ban san abin da mutane ka nuhi gaka ba. Ha waɗanda a ƙarabun nasi ilayya su kai waɗanga maganganu. Mahi kusan mutane waɗanda a gani ina tare da su, su kai waɗanga maganganu. Ina da maganganu da yawa. Amma ku sani hakikanin gaskiya, insha Allah ta'ala, kuma ban zato ba a ya canza ni, babu dalili. Sannan uslubu na da'awa yana tahiya daidai wa da kakai a fahimce ka, daidai wa da haka a fahimci da'awarka. Kila an fahimta. Na taɓa sa a jami'a, na taɓa sa date ɗin Malam Musa Lukuwa, sai da ga supervisor ɗina sai da ya goge shi, ya ce bai sa hannu sai na sa na sarki. Ni goge ni sami na sarkin. Bai sa hannu sai na sami na sarki. Ni ce na mi an matsala? Ni goge ni sami. Ba shi kenan ba. Na san da abubuwa. Saboda haka jama'a, ku zanka ba da uzuri, ka buɗe idanunka, ka sa ikhlasi, ka yi nuhin Allah, ka fahimci gyara, mu fahimta. Muna fata, muna roƙon waɗanga malaman Allah musu tsawon rai. Haka muka roƙo, Allah ya ja zamanin su, su gaba da su ga jagorantar mu. Amma yau in ba su nan, da'awar gabarin za mu yi ta lalace? Ba mu bari ta lalace. To in yau zan muna zama haka kirmice da haka ya muce, anya akwai ana tahiya da tahiya, ana gyara da'awat. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.